Safiya ta ranar Talata muke ansar bakuncin wa'innan 'yan uwa masu albarka, a shi Malam Abubakar daga Kwantagora, kuma ga ɗan uwa Sheikh Muhammad bin Muhammad daga Suleja da ke jihar Naija, wanda ya zo jiya bana nan, kuma Allah ya ƙaddara ni ma lokacin na tafi wata ta'aziyyar ne, to sai kuma aka tabbatar mun cewar ya ce zai dawo. Saboda haka ana buga mun waya yanzu, na ce to insha Allahu zan zo in zauna in jira shi har ya iso. Kuma dukansu alhamdulillah, kamar yadda kuka saurara, sun gabatar da ta'aziyyar rasuwar Muhammad Awal, kuma muna godiya kwarai-kwarai da taya mu jimami da alhini na wannan rashi da muka yi na Muhammad Awal. Kuma a fahimtar da nema addini gwargwadon hali, ita ta'aziyya ba ta tsufa, domin nassin Alƙur'ani ne Allah ya ce wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. Yanzu sau da yawa wani jiya ya bugo min waya yake cewa wallahi bai ji wannan rasuwar ba sai shekaran jiya. To kaji ɗazuma wani ya zo. To irin wa'innan bayin Allah da ba su ji da wuri ba, ya zami da su? Za su zo ne su ce za su yi ta'aziyya, mu ce ba za mu karɓa ba, alhali shi mamaci ba abin da yake fa'idantuwa da shi fiye da addu'a. Saboda haka ina maku addu'a gaskiya, Allah ya saka maku da alkhairi, kuma yadda Allah ya kawo ku lafiya, kuma ina roƙon Allah ya mai da ku gidajenku lafiya. Bayan haka, ɗan uwa Sheikh Muhammad Muhammad, tsakanina da Allah ina biye da kai galiban a jawabanka da wa'azuzzukanka da karantarwarka. Kuma ku ɗinnan a matsayinku na matasanmu masu albarka masu tasowa, wallahi ku muke alfahari da ku cewa bayan mu ma ba mu raye, ko bayan tsufa ya lulluɓe mu, to ku ne za ku ci gaba daga inda mu muka tsaya. Kamar yadda su Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansu ya gafarta musu, su Sheikh Ismaila Idris, su Sheikh Lawal Abubakar, su Sheikh Ibrahim Bawa mai shinkafa, su Sheikh Abubakar Imam Ikara, su Sheikh Muhammadu Rabiu Aliyu Daura, su Malam Hudu Cikaji, su Malam Lawal mai Turnuku, su Malam Adam Ibrahim mai Shafi, su Malam Othman Muhammad, su Malam Othman Abubakar Baban Tune, su Malam Ahmad Kauru da sauran 'yan uwa wa'inda yake suna da yawa, su Sheikh Abubakar Giro Argungun, duk 'yan uwa ne wa'inda suka fara da a wannan lokacin da Malam Abubakar Mahmud Gumi ya kira, su Sheikh Abubakar Abdullahi Tureta, su Sheikh Ahmad Muhammad Sunusu Gumbi, su Sidi Ali Sokoto, duk wa'innan bayin Allah, su Sidi Attahir, duk wa'innan bayin Allah lokacin da marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya kira, duk sai Allah ya hore mashi su suka zama almajiransa, su Sheikh Zakariya Yawale, duka ga sunan duk wa'inda Allah ya ƙaddara kila ban zan iya tuna su da gaggawa ba, su Malam Usman Sale wajen ɓangaren wa'azi da Fulatanci da jagoranta ayyuka na hajji. To duk dai wa'innan bayin Allah sun koma zuwa ga Allah, kuma mu ma a kwana a tashi inda suka tafi can za mu tafi. To sannan kuma ku ɗin matasanmu masu albarka, ku ne za ku ɗora daga inda muka tsaya. Bahaushe yana cewa ba dan ɗan koyo ba da gwani ya ƙare. To, Sheikh Muhammad, abinda zan ƙara roƙa a wajenku a matsayinku na matasanmu masu albarka, harkar da'awa a Najeriya kamar yadda ka ambata tana da wahalar gaske. A matsayinka na ɗalibin ilimi mai ƙoƙari, alhamdulillahi, ka san yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tafi Ɗa'ifa yana wa'azi, aka bi shi ana jifan shi har sai da aka fasa masa kai, jini ya cika hufinsa. Allah ya aiko mala'ika Jibrilu tare da mala'ikan duwatsu cewa an ba da izini. Mala'ika Jibrilu ya yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam sallama, ya amsa ya ce, tare da ni akwai mala'ikan duwatsu, ka saurari jawabinsa. Mala'ikan duwatsu ya yi sallama ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce, Allah ne ya umarce ni in zo zuwa gare ka, kuma ka umarce ni da duk abin da kake so. In ma ka amince in ɗaɗɗako duwatsun nan da ake kira Akhshabin, in wurga masu a halakar da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, a'a, muna roƙo ko muna ƙaunar Allah ya fitar da wasu masu imani daga cikin zuri'arsu. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam yana addu'a yana cewa, Allah ka shiryar da su, ba su gane ko ba su fahimci ni manzo ne daga wajenka ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya shekara 13 a cikin garin Makka yana kira akan tauhidi. Lokacin ba a wajabta yin azumin Ramadana ba sai a shekara ta biyu da yin hijira daga Makka zuwa Madina. Ba a wajabta yin zakka ba. To amma inda Allah ya ga dama duk sai a saukar da wa'innan abubuwan lokaci guda. To amma sai aka bi a hankali a hankali. Sannan abu na biyu, idan muka dubi harkar giya, mu dubi harkar giya, an aiko da Alƙur'ani, an aiko da musulunci, amma hikima irin ta addinin musulunci ba a hana shan giya ba. Har ma akwai wani asar da ya nuna wata rana wani daga cikin sahabbai yana limanci kuma ya sha giya a daidai lokacin, ya yi raka'o'in nan huɗu, ya waigo ya ce, in ƙara maku? To a daidai lokacin hankalin masu hankali ya fara dawowa jikinsu, anya ya halatta ana cikin giyan nan ai sallah? Sai aka saukar da yas'alunaka anil khamri wal maisir, suna maka tambaya dangane da giya da caca, a ci gaba da yi ko a bari? To a lokacin ko an hana gaba ɗaya ba za a bari ba don imanin bai ƙarfi ba. Sai Allah ya ce, qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas. Ka gaya masu harkar giya da caca fihima ithmun kabirun, akwai zunubi mai girma a ciki, amma wa manafi'u linnas, amma akwai wani ɗan amfani ga mutane. Sai aka ce wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, amma zunubin ya fi amfanin yawa. Kaga duk da haka a wannan lokacin kai tsaye ba a hana shan giyar ba. Don me? Don ana bin abin mataki-mataki, sai imani ya nuna a ƙara, sai imani ya nuna a ƙara. To can ana karantarwa, wa'azi na ƙarfi, imani na ƙara shiga, sai aka ce innamal khamru ko wal maisiru wal ansabu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawa wal baghdha'a fil hamr wal maisir wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis salah fa hal antum muntahun. Sai aka ɗauko cewa kun ga giyan nan da cacen nan da bauta ma gumaka duk gaba ɗaya rijisun ƙazanta ne min amalin shaiɗani, daga cikin ayyukan shaiɗan ɗin ma wa'innan ƙazanta ne. Fajtanibuhu, ku nisance shi, la'allakum tuflihun, domin in kun nisance su za ku samu babban rabo. Kawai abin da shaiɗan yake so, so yake ya aukar da gaba da ƙiyayya a tsakaninku wajen shan giya da caca da makamantansu, kuma wai suddakum an zikirillah, ya toshe ku daga ambaton Allah. A ƙarshe sai Allah ya ce fahal antum muntahun. To lokacin ne kamar yadda wani asar ya nuna, sahabbai suka tashi suna intahaina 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 intahaina. Yawwa, to sai aka kawo bayani cewa daga nan aka miƙe aka tsine ma giya. Allah ya tsine ma giya, Allah ya tsine ma mai shan giya, Allah ya tsine ma mai sai da giya, wanda ya ba da hayar guri aka sai da, sai da aka lissafo mutum 10. Can inda ne misali da cewar wasu sun sha giya kuma sun zo sun yi sallah, Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna. Ya ku wa'inda suka yi imani da Allah, la taqrabu salata wa antum sukara, kar ku kusanci sallah alhali kuna cikin maye, ku bari har sai kuna sane da abin da kuke faɗi. To wani lokaci ne tunda an ce kada a halarta, kaga an yi limitation, an rage lokacin shan giyar, domin bai yiwuwa mutum ya sha giya daga azuhur ta sake shi kafin la'asar, bai yiwuwa mutum ya sha giya ta sake shi kafin magariba, bai yiwuwa mutum ya sha giya daga magariba kafin isha'i ta sake shi, sai dai tana iya yiwuwa yana iya sha bayan isha'i kafin asuba ta sake shi, ko kuma bayan asuba kafin azuhur ta sake shi. Kaga an taƙaita lokutan ya koma biyu. To daga nan ne kuma gaba ɗaya aka hana shan giyar. To a nan abin da nike nufi a karamakallahu, kaga da'awar sai ta koma a hankali a hankali, domin wata irin ƙasa ce muka wayi gari. Kaga in ka ɗauko zamanin Shehu Usman ɗan Fodiyo, maguzanci fa kawai ake yi, Sheikh Muhammad. Ka ga matan liman, matan liman ba ta san wankan janaba ba, matan limamin gari ba ta iya wankan janaba ba, ba ta san wankan tsarki ba. Mun taɓa fira da marigayi Sheikh Dr. Aminu Dini Abubakar, Allah ya gafarta masa. Ya ce wata rana, wannan muna bayanin nan a Saudiya ne ni da shi, wata rana sun fita za su tafi wa'azi ma maguzawa a nan jihar Kano. Sai suka zo wani masallaci, irin musalla ɗin nan, suka ga lokacin sallah ya yi, limamin zai limanci, sai su ma suka yi alwala suka bi shi sallah. Bayan sun idar da sallah, sai Malam Aminu, Sheikh Aminu Dini Abubakar, Allah ya gafarta mai, mutum ne mai wasanni da barkwanci, sai ya fuskanci liman, sai ce akaramakallahu, ko za a yi mana bayanin wankan tsarki na janaba? Shikenan sai limami ya dubi Sheikh Aminu Dini Abubakar ya ce, duba malam, mu nan garin ba mu da karuwai, mu ba mu da karuwai. Kaga abin da ya ɗauka Sheikh Muhammad, wai ya ɗauka ba za a yi wankan janaba ba sai in zina aka yi. Kuma liman, kaga wannan kenan. To wannan mai irin wannan tunani, wani wa'azi za ka tsaya tukun ma ka fara yi mashi, kuma liman ne a gari.
Wani abu da ya faru ni da ni aka yi, ba labari wani ya bani ba. Muna fita da wasu ƙauyuka nan gurin, wanda kai a matsayinka na ɗan jihar Neja, ina faɗin garin ma kila ka san garin. Mun fita muka yi tafiya, muka wuce Abaji, muka shiga Yaba a nan wajen jihar Neja. Lokacin da sassafe muke fita, lokacin muna aikin, muna yin idar da sallah asubahi za mu kama hanya mu fita. To da muka je Yaba ɗin, muka tafi wajen sarki, muka gaya mashi mu masu wa'azi ne, mun zo a matsayin shi na shugaba, mun kawo mai ziyara. Bayan haka sai ya haɗa mu da limamin garin, limamin juma'a, ya ba mu izini mu shiga. Muka shiga. Da muka shiga ƙauyen farko da za mu shiga, bani mantawa lokacin mun je garin wajen ƙarfe 3:30. Na iske matasa zazzauna a gindin itace. Sai shi ciyaman Yara Audu Makama ya ce mun, "To malam, bismillah." Domin Jama'atu ne lokacin ta ɗora mana amanar wa'azi, shine ciyaman, ni kuma suka raɗa mun suna education secretary na wa'azin. To da na iske waɗannan matasa, sai da na ga 3:30 ta yi, sai na tambaye su, na ce, "An yi azuhur?" Tambayar da na fara yi kenan. Sai wani daga cikinsu ya bani amsa, ya ce, "Ai yau liman bai zo ba." Bi ma'ana kaga duk ran da liman bai zo ba, ba za a yi sallah ba. Sai na shiru, sai na ga wace kuma tambaya ce zan yi ta gaba. Sai na sake tambaya, sai na nuna wani, na ce, "A zuhur raka'a nawa ce?" Ya shiru, bai sani ba. Na sake nuna wani, na ce, "Magariba raka'a nawa ce?" Shi ma bai sani ba. Sai shi wannan limamin sai ya yara masu da yare, tunda ƙabilar Batsa ne a gurin. Sai ya faɗi masu da yare tambayar da nake yi, duk da suna jin Hausa, sai ya faɗi masu da yare. Duk da haka ba a samu wanda zai bani adadin a zuhur raka'a huɗu, la'asar raka'a huɗu, magariba raka'a uku, isha raka'a huɗu, asubahi raka'a biyu. Ba a samu wannan ba. To akramakallahu Sheikh Muhammad, wa'innan irin ƙabilun da masu irin wannan fahimtar suna nan zubiyansu. Kuma mu ɗinnan a matsayinmu na masu wa'azi mu ke da haƙƙin karantar da su. Kuma idan ba mu karantar da su ɗin ba, Allah zai tambaye mu amanar ilimin da ya ɗora mana. To dole sai mun sake ɗamara da jajircewa da fuskantar wannan. Dimokuraɗiyya, da ni da kai a matsayinmu na ɗaliban ilimi mun sani kai tsaye kafirci ce. Kar ka raba ɗaya biyu. Kuma ita dimokuraɗiyyar nan asali an kawo ta ne don a raba mu da tsarin shugabancin musulunci. Asali shine dalilin kawo dimokuraɗiyya, a raba mu da tsarin shugabanci irin na musulunci, a banmu da dimokuraɗiyya. Yau an wayi gari dimokuraɗiyyar nan ta zama ƙarfen ƙafa a zukatan mutanen duniya baki ɗaya. Kuma ita ake ɗorawa mutane. To, akramakallahu, idan muka wayi gari muka samu kanmu haka, kamar yadda ɗazu na ambata, dole sai mun ɗauki janibi na da'awa. Mu ɗauki hikimomin da Allah ya tsara a cikin da'awar mu ci gaba da yi don me? Domin mu san yadda za mu wayar da kan al'ummar musulmi su gane haɗarin da muke ciki. Ayoyi ne na Alƙur'ani ga sunan da na ce ka kawo za ka kawo, ni ma haka. Wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun.
Wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humuz zalimun, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul fasiquna. An ambaci fasiquna, zalimuna, kafiruna. To kuma daman shi Yahudu, wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istada'u. Saboda haka kullum in ka kula kokowa ake yi, sira'un ne bainal haqqi wal batil. Kuma malamai suka ce iza nama ahlul haqqi, da zaran waɗanda ke kan gaskiya suka yi bacci, ƙama ahlul batil, sai ahlul batil su miƙe. To ni a fahimta ta, Sheikh Muhammad, wallahi na fahimtar ka da kyau, kuma na gano manufarka da daɗewa. Kai abin da kake so, kamar yadda ɗazuma ka faɗi, ya zame mu bar wannan shiriritar da shirman nan, mu dawo mu koma kan tsintsar shugabanci na addinin Musulunci. Wannan ita ce kyakkyawan manufarka. To amma ba za mu iya samun hakan ba sai mun zaburar da su musulmi, mun ɗora su akan da'awar, sun gano me ake nufi. Sannan ne za mu iya samun goyon bayansu da haɗin kansu mu tabbatar da daular Musulunci. Ahmad Sani Yariman Bakura, mai girma sanata kuma tsohon gwamnan jihar Zamfara, bil haƙiƙa ya yi ƙoƙari. Ya yi ƙoƙari fi awwalil amr, a farkon al'amari, na yanda Allah ya ba shi ƙarfin gwiwa a lokacin ba ma musulmi ba ne shugaban ƙasa, Obasanjo ne a lokacin. Amma Allah ya ba shi ƙarfin gwiwa, ya yi kabbarori, aka amsa mai a arewacin Najeriya cewar ya kafa shari'ar Musulunci. Ko ba komai a lokacin, ta dalilin wannan abin da ya yi, an rirrife gidajen sai da giya a jihar Zamfara gaba ɗaya, an rufe gidajen karuwai gaba ɗaya, an tsoratar da mutane, an ɗora mutane akan abubuwa daban-daban na Musulunci gwargwadon iko a lokacin. Kuma an ɗau matakai, aka kafa ƙungiya ta Hizba domin a ɗau matakan gyare-gyare. Ya yi ƙoƙari tsakani ga Allah, ko da daga baya ana ganin an samu feluwa, amma dai fi awwalil amri tsakani ga Allah ya yi jarumtaka kuma ya yi ƙoƙari. An rage ɗimbin abubuwa. To ni a ƙarshe na yi jawabai da yawa, Sheikh Muhammad, abinda nake ƙara roƙonku ku matasanmu masu albarka, to ku ƙara zage damtse kuma a miƙe. Najeriya wahalar wa'azi take da shi, tana da wahala ƙwarai. Yau bari in baka wani haske, ba su kan malamai zan ba, don kada wani ya ji kalmar da zan faɗi ya ɗauka suka nake, gaskiya zan faɗi a fahimtata. A fahimtata, abin da ya wajaba a kan malamai masu wa'azi a yau da jiya, mu tashi mu ba da siffofin nau'in shugaban da ya kamata a zaɓa a ƙa'idan Musulunci. Mu fito da kwalitin shugabancin, ga tsarin da aka ce, shin in shugaban nan mun zaɓe shi me zai gusan mana? Na farko, ya tsare mana mutuncinmu. In aka ce mutunci, tun daga zagi, duka, suka, kisa, ya tsare mana wannan. Na biyu, ya tsare mana dukiyarmu, da ɓarawan zaune da ɗan 419 da ɓarawan tsaye da mai sayan kayan sata, duk shugaban da muka zaɓa ya tsare mana wannan. Na huɗu, na uku, ya tsare mana hankalinmu.
Duk wasu hanyoyi da ake bi ana shigo da kayan maye a ƙasan nan, ta jirgin sama ne, ta ruwa ne, ta ƙasa ne, ya tabbatar ya tsare mana. Na huɗu, ya tsare mana addininmu. Na biyar, ya tsare mana nasabanmu. Don Allah, Sheikh Muhammad, cikin wa'innan abubuwa guda biyar ɗin da na lissafa, me ake tsare mana? Ba ko ɗaya. Ba a tsare mana dukiyanmu da ba a tsare mana mutuncinmu ba, ba a tsare mana dukiyanmu ba, ba a tsare mana hankalinmu ba, ba a tsare mana addininmu ba, ba a tsare mana nasabanmu ba. To aikin malamai ne su fito su faɗi irin wa'innan qualities ɗin tun yanzu kafin 27, kafin 2027, ai ta faɗin quality ɗin shugabanci, ai ta faɗi. Annabi Yusuf alaihi salam ya yi addu'a: "Rabbi qad ataitani min mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith, fatir as-samawati wal ardi, anta waliyyi fid dunya wal akhirah, tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin." Bayan ya zama minista, bayan ya yi shugaban ƙasa, ya yi kaza, ya faɗi wa'innan. Kuma lokacin da ‘ya'yan annabi suka je suna ba da labarin ainihin siffar Annabi Musa alaihi salam, suka ce a ba shi ijara ta shayar da dabbobi da ebo ruwa. Me yasa? Ta ce: "Inna khaira manista ajarta qawiyul amin." Mafi alkhairin wanda za ka yi ijarar nan da shi mai ƙarfi ne kuma yana da amana, amintacce ne. To ina za mu samu masu amana? Ina za mu samu abin nan? Yau duk wanda aka ɗauko aka danƙa mai gwamna, ko aka ba shi shugabancin ƙasa, ko aka ba shi minista, shi a wajen shi kakashi ta yanke saƙa. Da shi da family ɗin shi da ‘'yan uwan shi gaba ɗaya sun zama masu kuɗi cikin dare ɗaya. Ba tunanin maganar ya zan tsare gaskiya, ya zan tsare amana, ya zan cika alkawari, ya zan gyara ma mutane titin da za su bi, ya zan gyara makarantun da 'ya'yan talakawa ke karatu, ya zan samar da wutar lantarki a guraren da na fito, ƙauyukan da za su yi tafiya kilomita 1 su ebo ruwa a kansu, ya za a yi in sa a yi masu borehole a irin wa'innan guraren. Duk aka wayi gari, Sheikh Muhammad, an watsi da wa'innan abubuwa. To in ka zo wannan al'ummar da ta zama haka, idan kana so kai mata wa'azi, to dole sai ka dawo. Ni abin da na fi sha'awa, malamai a ce sun mai da hankali su faɗi waye quality na shugabanci. To yau sai aka wayi gari, a'a, kawai malaman mafi rinjayen mu tunani muke yi waye zai zama shugaban ƙasa nawa, ko ya cancanta ko bai cancanta ba, ni nawa ne wanda zan riƙa tatsa shi, ni ma in ƙaton gida, ni ƙatuwan mota, ni ƙatuwar babban riga, in zama kaza, in zama kaza, in zama kaza, ni ma a riƙa yi min fadanci. To duk Allah, idan malamai suka wayi gari, abubuwan da ake hayaniya na duniya a kansu, gida, mota, waye waye, mu ma a ce mun wayi gari mun shiga cikin irin wannan hayaniyar. To don Allah, Sheikh Muhammad Muhammad, suwa za mu shiryar? A wayi gari yau irin motar da nike shiga ne matashin malami yake cewa, ai ni ma tun da Malam Yusuf Sambo Rigacikun yana da mota iri kaza, ai ni ma sai na saye ta. Tun da Malam Yusuf Sambo yana da kaza, ni ma irin shi zan yi. Kaga gaba ɗaya ba da awar yake kwaikwayo ba. Mu lokacin da muke kwaikwayon su marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, ƙoƙari ma mutum yake yi ya tsira da rayuwar shi da mutuncin shi. Ga wannan mai girma sarkinmu ne na nan Rigacikun, gashi ya shigo yanzu. Farkon al'amari a nan cikin garin Rigacikun an fara wa'azi a karamar makalla Sheikh Muhammad, wani gida da aka bani haya can, Haya aka bani gidan. A lokacin ba a ma raɗa ma Izala suna ba, aka ce ba za a bani haya ba, ni ba wahabi ne. To sai aka waye gari mu lokacin yanda za a isar da da'awar kawai muke tunani. In har na kwana ne sati 2 a nan gida, to ta in sati 2 a kurkuku ko in sati 1 a kurkuku. Haka fa aka yi ta wannan faman. Ba don muna faɗa da wani ko cin mutuncin wani ba. To yanzu duk an jingina wa'innan abubuwa. Malamai masu da'awa kawai sun koma huzuz na duniya, ya za a yi nima in tara kaza, in tara kaza. Malamin addini ya koma yana tunanin shi ma me zai tara ma 'ya'yansa. Wallahi Allah shine shaida, ba tsarkake kaina nake so in yi ba. Ga wa'innan malaman suna tare da ni kullum. Abinda nike ma 'ya'yana wasiya koko ne alkawari zan ba 'ya'yana abu uku. Na farko, na yadda ko farfeso kake so ka zama, in dai ina da yanda zan taimake ka kai karatu zan yi. Na biyu, zan baka tarbiyya gwargwadon iko na. Ban yadda ina malami mai wa'azi ba wani baƙo ya zo nan gidan ɗana ya ci mutuncin shi ko ya wulaƙanta shi ko ya kasa girmama shi. Ban yadda da wannan ba. Ni ɗin nan ta dalilin addinin nan na ɗaukaka. Mahaifina ba mai kuɗi ba ne, mahaifina ba mai sarauta ba ne. Allah ya ɗaukaka ni ta dalilin addinin nan ne. To ban yadda wani mutum ya zo nan gidan ba wani ɗana ya wulaƙanta shi ko ya ci mai mutunci. Gida nawa mutum ya baro kafin ya zo gidana, ya tsatsallake gidaje da yawa ya zo gidana, sannan ya zo gidana wulaƙanta shi ko ɗana ya wulaƙanta shi, ban goyi bayan wannan ba. Na uku, zan ba yaro shawara ko in ɗora shi akan sana'ar da zai yi don ya dogara da ƙafafun shi. Akwai ɗana na taɓa faɗi a irin wannan zaman, Abdulbasid yana nan, sai da ya gama karatun shi na digiri, na ɗauke shi ni da kaina a mota na tafi da shi can Badarawa wajen wani mai walda. Ina tsaye a cikin mota na kira shugaban gurin, na ce ga ɗana ne, ina so a koya mai sana'ar aikin walda, nawa ake biya in za a ɗau sabon ɗalibi? Ya faɗi mun 30,000 a lokacin in ban manta ba. Nan take na ɗauko kuɗi na bashi, na saukar da shi, na ce ka tsaya ka koyi sana'a. Na ce lokaci ya kusa wucewa da za a yi alfahari da certificate ɗin digiri ko wani abu mai kama da wannan. To tilas ne sai mun wannan. To in aka wayi gari a ce malamin addini tunaninsa me zai tara wa 'ya'yan shi, kuma shi mahaifin shi da ya mutu ya bar shi kila abin da ya ban mai gado bai taka kara ya karya ba, amma yana ƙoƙari shi ya tara ma 'ya'yan shi kuɗi. To in muka koma mu masu da'awar irin tunaninmu kenan, to mun shiga ruɗu. Saboda haka Sheikh Muhammad, a ƙarshe na tsawaita, kuma wannan tsawaitawar da na yi ne tsakanina da mahaliccina domin matsayinka da ƙimarka a wajena. Domin tsakani da Allah ire-irenku matasanmu masu albarka nisan ku nike yi. Su Sheikh Abubakar Mahmud Gumi sun nuna mana soyayya don muna yara matasa muka fara wa'azi a gabansu da shi da Sheikh Ismail Idris. Ƙaunanmu suke, taimakonmu suke yi, ƙarfafa mana gwiwa suke. To haka kuma a yau, ku da muke tare da ku kuma ƙarfafa muku gwiwa muke yi. Amma mu ɗauki asalin manhaji na ita da'awar, kamar yadda Allah ya ce, "Qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani Wa subhanallahi wa ma ana minal mushriki. Kaga manhajin da'awa. Ko kuma ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana wajadilhum billati hiya ahsan inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin. To in an ce inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin, kaga da'awar tana buƙatar hikima. Bil hikimati wal mau'izatil hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Naga wani athar.
Abin da ya shafi aƙida a farkon littafinsa kaman wannan na Sheikh wato ainihin Abu Zaid Kira wani risala wanda akwai Samaruddani, akwai ta dai matanin risalan kuma yana da an masa sharhi, akwai irin su wannan ko shi Al-Miskul Azfari, shi littafin Ahlari ne. So kaga alaƙar su da kawai yana da alaƙa ne da kasantuwar ko da za ka yi sallah in aƙida ka bata da kyau, sallah ba za ta maka amfani ba. Azumin ka in aƙida ka bata da kyau ba za ta ma amfani ba. Haka hajjin ka, duk wa'innan abubuwan da aka lissafa wanda za ka je ka yi su ko ka je ka yi aikin hajji, duka in dai aƙida ka ba ta da kyau, wa'innan duk ba za su yi amfani ba. Kenan farko sai ka gyara aƙida kafin wayancan ayyukan za su samu daman hawa. Haka nake jin wani malami, wasu za ga ma an waye gari, wai sai ka ji mutum ko ya waye gari ya ce shi bai da aƙida, shi musulmi ne. Shi fa ya ɗauka ma aƙidan ma ƙungiya ce. Ita aƙida ai ba ƙungiya ba ce. Ita aƙida wani abu ne da ka ƙudurta a rai kai imani da shi, shi ake cewa aƙida. To wani ma in ya jahilci kalman, in ya jahilci abin sai ce ni ba ni da wata aƙida, ni musulmi ne. To ai ko duk wanda bai da aƙida ba musulmi ba ne. Domin dole in musulmi yana da aƙidar cewa Annabi Muhammadu manzo Allah ne. Yadda da cewa Annabi Muhammadu manzo Allah ne, bawan Allah ne, a ita ce aƙidarka. Yadda da Allah shi ɗaya ne, wanda za a bauta masa shi kadai, bai da abokin tarayya. Ai wannan shi ake cewa aƙida. Yadda da cewa in an mutu za a tashi, akwai azabar kabari, duk wa'annan akwai lissafi a kansu. Yadda da ita ko saɓaninta shi ake cewa aƙida. Kirista ya yarda da cewa Nabi Isa ɗan Allah ne, kuma Allah ne. Kaga wannan ita ce shi aƙidarsa da ya ƙudurta a kai. So wannan aƙidar ne ake so ka tace shi ya zama ta dace da littafin Allah da sunna Annabi. Amma haka na ga wani malami yana cewa wai ba inda Allah ya ambaci magana aƙida cikin Qur'ani. Kaga wannan inda ba malami ba ne to kaga za mu masa uzuri. Zamu ce jahilcin shi ne yasa bai gano ba. So amma ko dai san rai yasa ya faɗa haka ko kuma akwai abin da bai fahimta ba gaskiya game da maganganun da yakan cewa wai babu inda Allah ya ambaci maganan aƙida cikin Qur'ani. To ai aƙida ba sai Allah ya faɗa ya ce aƙida ba. Abin da kai imani da shi shi ake cewa aƙida. Ai daga ƙullawa ne shine aka samu aƙida. In ka ƙulla abu daga aqat ne, in an ce aqat ƙulla abu, to wannan ƙullawan da kai to shi ake kirawa aƙida. Sai ka ji an ce jam'insa shine aqaid. Aqaid wato aƙidoji. Yanzu akwai wanda suke da'awar zagin sahabbai irin Shi'a, akwai masu da'awar kafirta musulmi irin Boko Haram. Wai na kaga duk aqida su ce, dukkan su ana kiransu me? Aqida. To a cikin aqidan akwai mai kyau, akwai kuma wa? Akwai mara kyau. To shi ake magana. Ba batun aqida ba ƙungiya bace. Sai dai a cikin musuluncin ne bayan kana da wannan aqidar to kana rifarin kuma zuwa ga wata ƙungiya ko kuma akasin haka. Da ita ƙungiya a addini ba dole ba ne, kuma ba wajibi ba ne. Kasantuwanka musulmi shine wajibi, ba kasantuwanka dan ƙungiya ba. Yin ƙungiya abu ne mai kyau idan ta dace da littafin Allah da sunna annabi, amma ba addini ba ne. Yin ƙungiya ba addini ba ne. Ma'ana yin ta ko rashin yin ta baya canza imaninka. An fahimta? Almuhim dai ya zamanto cewa ka rayu cikin imani da kuma aƙida mai kyau, shi ake magana. So shine abin da za mu tattauna a wannan littafin a yau.
To za mu tashi daga, za mu fara daga albabul awwal, al-aqida, wanda farkon babin shine ke faro aqida, al-imanu billah. Imani da Allah shi ma yana cikin part of aqida, yadda da cewa ma akwai Allah. To kaga yanzu kaga batun magana cewa yanzu muka zo muka kama karatun sarki da alaula, ba ma ka gama yadda da waye Allah ba ma, to ina amfani wancan? To kana buƙata ma amma karatu game da waye Allah. Ya tunda zaka iya haɗuwa da wani mutumin da shi bai ma yadda akwai Allah ba. So in ka haɗu da mutumin da bai ma yadda akwai Allah ba, to wace irin hanya zaka bi ka gamsar da shi cewa akwai Allah? Dan shi yana da hanyoyi da yawa da zai iya ƙaryata maka cewa dalilai da zai kafa maka ya ce babu Allah. So kana buƙata ka kuma ka samu dalilai ta hankali ba ta aya ba. Dan ka mai aya ba yadda zai ba. Sai ka mai dalilai ta hankali wanda yake nuna samuwar Allah. To da ita za mu fara yau. Sai ji hadha al-fasl min akhtari hadhihi al-fusul sha'anan. Mala ya ce kaga wannan fasalin yafi kowane fasali hatsari a cikin fasalullukan da za mu yi magana akai. Yace wa a'zamuha qadaran, kuma yafi su girma, kuma yafi su wato ainihin daraja. Yace iz hayatul muslim kulluha taduru alaihi, wanda rayuwar musulmi gaba ɗaya yana gewaye ne da wannan al'amari, yana kewayawa ne game da waye Allah. Wata takayyafu bi hasbihi, kuma rayuwar musulmi tana yin takayyifi, tana dudduba gwargwadon ya al'amarin yake. Fa huwa asalul usul fi nizam al'am bi hayatil muslimi bi kamaliha. Wannan shine wato asalin usullai wanda aka tsara shi a wannan tsarin game da rayuwar musulmi gaba ɗaya. To bari mu fara. Sai ce al-muslimi yu'minu billahi ta'ala bi ma'ana annahu yasduqu bi wujudir rabbi. Shi musulmi yana imani da Allah ne kuma yana gaskata cewa akwai Allah. Wa annahu fadir samawati wal ard. Kuma musulmi ya yarda cewa Allah shi ya halicci sama kuma shi ya halicci wa ƙasa, kamar yadda ya faɗa cikin suratul Fatir ko alhamdulillahi fatiris samawati wal ard ko ja'ilil mala'ikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba yazidu fil khalqi ma yasha. Kaga Allah ya ce godiya ta tabbata wa Allah wanda ya kage halittun sammai da kasai, ya kuma sanya mala'iku a matsayin 'yan sako. A cikinsu akwai masu fuka-fukai guda biyu, a cikinsu akwai masu fuka-fukai guda uku, akwai kuma a cikinsu kuma akwai masu fuka-fukai guda huɗu. To kaga wannan ya tabbatar da dalili cikin Qur'ani. Alimul ghaibi wash shahada, wanda shi Allah ya san abin da ya buye da abin da ya bayyana. Da abin da ya buye da abin da ya bayyana a wajen Allah da ɗaya ne. Duka yana sane. Rabbu kulli shay'in, rabbu kulli shay'in wa malikihi. Duk abin da ka sani a duniyan nan Allah ya mallake shi kuma shine ubangijinsa. La ilaha illa huwa. Duk duniya ba wani Allah da lahira sai shi Ubangiji. Wala rabba ghairahu, kuma ba wani Ubangiji da zaka kawo koma bayan Allah. Wa annahu jalla wa ala mawsufin bi kulli kamalin. Duk abin da ka sani na kamala Allah ya sifanta da shi. Kuma munazzihun an kullun nuqsan. Duk abin da ka sani na naqasu Allah ya koru daga gare shi. Akwai abubuwa da dama da za ka ga kai a wajenka naqasu ne, shi kuma a wajen Allah kamala ne. Akwai abubuwan da kuma a wajen Allah kamala ne, kai a wajenka naqasu ne. Dan ka gane akwai bambanci tsakanin bawa da wa da Ubangiji. An bayyanta? Yanzu a wajen Allah naqasu ne ka danganta cewa yana da ɗa. Naqasu ne. Ka danganta wa Allah haihuwa naqasu ne. An bayyanta? Wato ka danganta ka ce Allah yana haihuwa, to ka naƙasa Allah, ka tauye shi. Kai kuma a danganta maka haihuwa daraja ce, falala ce, ni'ima ce. Shi kuma kore mishi haihuwa ita ce kamalar tasa. Shi yasa ai ya faɗa cikin suratul Ikhlas ya ce lam yalid wa lam yulad. Shi Allah ƙarshen kowa ne, shi ba a haife shi ba kuma bai haifa ba, shi ba abin haihuwa ba ne. Kai kuma a ce yau an waye gari baka da ɗa, baka taɓa haihuwa ba, wanda yakan zama na ƙasu gare ka. Amma shi Allah kasantuwan shi bayi da ɗa shine cika kamalarsa. Yanzu idan aka sifanta ma girman kai, wannan na ƙasu ne gare ka. Aka ce wane yana da girman kai, Tabbas ka na ƙasa kuma an tauye ka. Amma sifantawa Allah girman kai kamala ne. Shi yasa daga cikin sunayensa akwai almutakabbir, mai tsananin jiji da kansa. An fahimta? Akwai aljabba. To saboda haka kaga kasantuwar Allah yana jiji da kansa kamala ce. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana da kaya guda biyu. Duk mutumin da kuma ya sa kayan Allah sai ya karya shi. Yace jiji da kai alkyabban Allah ne, girman kai kuma rawanin Ubangiji.